أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana wadda take ita ce mafi alkhairin ranaku in dai ba ranar Arfa ba. Da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muke mai gaisuwa zuwa ga ɗan uwa musulmi. Kamar yadda aka sani, a yau Juma'a muna 12 ga watan Zulhijja, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta ƙarshe daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya muna jagora, ya gafarta mana zunubanmu. Ayyukan da muka sa gaba na alkhairi, Allah ya ba mu ikon cikawa. Waɗanda muka sa gaba waɗanda suka ba su da kyawu, Allah madaukakin sarki muke roƙo ya hane mu, ya taimake mu koma zuwa ga daidai. Don haka ‘yan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, kowane Juma'a nasiha takan gudana a daidai wannan lokaci kafin zuwan liman. Don haka ‘yan uwa musulmi, muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da abin da za mu faɗa a cikin wannan nasiha ya zama alkhairi a rayuwarmu da addinin mu, Allah ya ba mu ikon faɗarsa. Da abin da za mu faɗa ya zama babu wani fa'ida a ciki, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Inda nake so in ɗan taɓa mana nasiha abin da ya shafi tausayi da afuwa da kuma neman masu irin wannan halaye da za mu tunatar gwargwadon hali. Duka mu Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin inuwarsa da rana babu wata inuwa sai ita. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Baqara ya yi magana abin da ya shafi bashi. A ƙarƙashin wannan aya da mai girma ɗaukaka ya ce, wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wanda kake bin shi bashi, ka ta ƙoƙarin ya biya ka, bai biya ba, kuma ka bincika ka tabbatar da baya da shi ne, kamar yadda za mu gani a ɗaya daga cikin sahabbai masu daraja Suka yi. To sai mutum ya koyi da su domin cin nasara. Don haka ya Allah ɗaukin sarki ya ce, to wanda kake bi bashi baya da shi, to ka jinkirta masa har Allah ya sani masa. Wa an tasaddaqu khairun lakum, amma da za ku yi sadaka da shi ku ce kun yafe masa, shi ne mafi alkhairi a gare ku. In kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sanin fa'idar da ke ciki. A wannan aya ake maganar mustahabbi ya fi wajibi alkhairi. Mutum ya biya ka bashi wajibi ne, ka yi masa afuwa ka yafe masa mustahabbi ne. Don haka malamai suka ce wannan mustahabbi a wannan bagirar ya fi wajibi ne. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Bayan zuwan ayar, hadisai sun biyo baya. Hadisi na farko an samo shi an Amamata As'idi ibn Zararata qala Qurtubi حدثنا عبد الله بن محمد بن شعيب حدثنا يحيى بن حاكم منقول حدثنا محمد بن بكر حدثنا عبد الله بن يزيد حدثنا عاصم ابن عبد الله عن ابي امامه الاسعدي ابن زرارة ابن زرارة دان زرارة شيء magana قال يتي قال رسول صلى الله عليه وآله وسلم من الله إرادة أن تعالى sun tabbata a gare shi ya ce man sarra an yusilla Allah yawma la zilla illa zillahu falyusir ala mu'sir aw liyada anhu. Duk wanda ke son wani sirri na samun wata fa'ida, Allah maɗaukin sarki ya lulluɓe shi ranar tashin alkiyama da wata inuwarsa, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. A Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa yusir ala mu'sir, mutum ya yi sauƙi ga wanda yake matsatse, aw ya da anhu, ko ya kada bashin da yake bin sa da gare shi. Kana bin shi bashi, ka tabbatar da matsatse ne, an yanda za a yi sai ka ce ka yafe masa. Kuma wannan yana iya ɗaukar wurin aiki, wannan yana iya ɗaukar duk wani abin da za ka yi wanda za ka sauƙaƙa ma ɗan adam a matsayinsa da Allah maɗaukin sarki ya karrama shi, to za ka iya yi. Hadisi na gaba, Ibn Barra an abihi kala ya ce sami'tu nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, ya ce ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi yana cewa man anzara mu'sira, duk wanda ya jinkirta ma matsatse, ma'ana wanda ba shi da kuɗin da zai iya biyan shi bashi, ka je babu, duk wanda ya jinkirta masa, falahu bi kulli yawmin misluhu sadaqata. Duk lokacin da wanda kake bi bashi yayi sadaka kowace rana, to ladar da aka bashi, kai ma da kake bin sa bashi sai an ɗauki wannan lada an baka. Kun ga wannan yake nuna muna fa'idoji da yawa kenan, ashe ana buƙatar kullum ka dinga yin sadaka.
Kullum ka dinga haƙuri ga waɗanda kake bi bashi. Ashe ana buƙata a nan kar ka yadda bashi na zama a kanka. Kala sannan ya ce, summa sami'tu yaqulu, sannan na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi yana cewa, man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin misl sadaqata. Ya sake maimaita, na ji a Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya sauƙaƙa ma wanda yake bi bashi, so kowane rana yana da ladar sadakan da ya yi. Ma'ana in ya ba da 1,000, ladar da aka bashi wanda ake bi bashin nan, in ya yi sadakar 1,000, za a bashi lada ta 1,000. Wanda ke bin shi bashi, shi ma za a bashi ladar 1,000. Qultu, sai na ce, sami'tuka ya Rasulullahi, na ji ka ya kai manzon Allah, ka kulu kana cewa, man anzara da mu'sira, duk wanda ya jinkirta ma wanda yake bi bashi, falahu bi kulli yawmin mislu sadaqata. Duk wata sadaka da yayi kowane wuni, shi wanda ya ba da bashi yana da ladar wanda ake bi bashi duk sadakar da yayi. Summa sami'tuka, sannan ya sake cewa, sannan ina jin ka ya Rasulullahi, ta kulu kana cewa, man anzara da mu'sira falahu bi kulli yawmin misli sadaqata. Uku ke na ji kana cewa duk wanda ake ya ba da bashi kuma ya tabbatar da wanda yake ya ba bashin nan maratsi ne, ya yi bai bashi ba, sai ya koma yana haƙuri, to duk kowane rana sadakar da wanda ake bi bashin ya yi, shi mai kuɗin shi ma za a bashi lada daidai da wancan. Qala bi kulli yawmin mislu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane wuni yana da sadakarsa. Bi kulli lahu bi kulli yawmin misluhu sadaqatan. Ana bin ka bashi duk lokacin da kai sadaka kuma ba ka da abin da za ka biya, kila sadakar ₦10 kai don Allah ya hore maka ne, to za a baka ladar ka ta ₦10, amma shi wancan mai bin ka bashi sai an bashi daidai da wannan ladar. Kabala an yahilla daina, kuma an taya haka har ranar, har kafin ya biya bashi. A Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah kira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, fa idza halla dainu, idan ma har mutum ya biya wannan bashi, fa anzuru, za a jinkirta ma shi mai kuɗin da ya baka bashi. Falahu bi kulli yawmin mislu sadaqata. Tun lokacin da kai sadaka ne sai an bashi misalin ladan da ka samu. Shi yasa bashi yana da matsala kan uwa musulmi. Allah ya raba mu da shi, Allah ya kore mu. Shi yasa Muhammad don Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da wata fatawa, ya ba da wani hadisi na yadda za ka yi insha Allah in ka karanta, Allah madaukakin sarki zai sa ka biya bashi saboda matsala da bashi. Hadisi na gaba, hadisul akhar an Abi Qatada Haris bin Rabi'a al-Ansari qala Ahmad حدثنا حماد بن سليمان أخبرنا أبو جعفر رمدي عن محمد بن كعب قرزي أن أبا قتادة كان له دينا على رجل. Abu Qatada ya kasance yana bin wani bawan Allah bashi. Yana da wani bashi a hannun wani bawan Allah. Yana bin sa. Wa kana ya'tihi yataqadahu, ya kasance yana zuwa wurinsa domin ya biya shi bashi, shi Abu Qatada ke zuwa wurin. Amma me ya faru? Fa ya hatibi, sai ya ɓoye minhu da gare shi, da ya je gidan mutumin Inda ya ga zai gashi shi Abu Qatada da ya je don ya biya bashi, sai mutumin ya ɓoye. Sai ya ɓoye da gare shi. Fa ja'a zata yawmin, sai ya zo wata rana. Fa kharaja sabiyun, sai ya ga wani yaro ya fito daga gidan. Fa sa'alahu, sai ya tambaye shi. Fa qala, sai wannan yaron ya ce masa, bayan ya tambaye shi, wannan bawan Allah yana nan? Qala na'am, ya ce eh, huwa fil baiti ya'kulu khubzat, yana cikin yana gidan nan yana cin waina. Shi yasa kaka koya ma yaron ka ƙarya. Kar ka sake ka ce baba, baba ya ce in ce ba ya ana yin haka. Don haka sai yaro ya ce eh, yana ciki kuma yana cin waina. Faƙala Aba Qatada, Aba Qatada ya ce, ya fulan ukhruj, ya kai wannan ma'ana fita, faqad akhbarat annaka hahuna, an bani labari kai kana cikin gidan nan. Fakaraja ilayhi, sai ya fito zuwa gare shi. Faqala, sai Abu Qatada ya ce, ma baka anni, yake koyar da kai da gare ni, da ka gane ni sai ka doje, me yasa? Faqala, sai ya ce, inni ma'usira, ni matsatse ne, matalauci ne, ba ni da abin da zan biya ka. Walaysa indi shay'un, banda komai a hannuna wanda zan biya ka. Faqala, sai Abu Qatada ya ce, qala Allahu innaka mu'sir. Qala Allahu innaka mu'sir. Sai ya ce Allah maɗaukakin sarki shine ya san kai matsatse ne, ba ka da kuɗi, ni yanzu ka sai ka biya. Ba haka kai ne, Allah ne ya san kai ba ka da kuɗi, yanzu sai ka biya ni. Qala na'am, sai ya ce eh, haka ne, na yadda Allah ya san, Allah ne kawai ya sani abin da ke faruwa. Fa baka Abu Qitadata, Abu Qatada sai ya fashe da kuka. Sun makala, sai ya ce, sami'tu Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, ya yana cewa, man nafasa an gharimihi aw maha anhu kana fi dhilli al-arshi yawma la dhilli illa zillahu. Rawahu Muslim fi sahihain. Sai ya ce ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya yi sauƙi ga wanda yake bi bashi, aw maha anhu, ko ya share bashin da gare shi, ya ce wa ka tafi, na yafe ma, tun da an buga ba ka da shi. Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, kana fi dhil arshi, mutum zai kasance a cikin inuwa kujerar al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama. Abu Qatada sai ya kai wannan bawan Allah. Kun ga bayan Allah. Amma mu yanzu daga police station kila sai na prison. Dama bashin ba a baka shi daidai ba, ba kuma yadda za a yi a kare shi daidai. Shi wanda ake bi bashi ya matsa mai zai yi magana da bata dace ba, ya ce kai gaba kanka. Shi kuma ya gane ai ba zai yi wani irin wayo aka yi masa, sai rigima. Amma shi da ya fito ya ce eh, na gaya maka gaskiya. Sai ya ce amma Allah ne ya san kai ba ka da shi, ni ban sani. Ya ce gaskiya da bai jayayya ba, sai ya fi masa. Shi yasa duk abin da za ka yi, magana mai kyau ita kanta sadaka ce. Mummunan magana tana kawo matsala ga mai yinta. Al-hadith al-akhar, wani hadisi na gaba, an Huzaifa bin Yaman, an samu dai wannan hadisi daga Huzaifa dan Yaman. Qala Hafiz, Hafiz ya ce Abu Ya'la Musili hadisin Ahmad ibn Imran Yace حدثنا محمد فقيل حدثنا أبو مالك الأشجعي عن ربيع بن حارث عن حذيفة قال قال رسول صلى الله عليه وآله وسلم. Shi ma wannan hadisi wancan an samu Abu Qatada, wannan kuma Huzaifatul Yaman. Kare ya ce qala Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya faɗa. Yace atallahu bi abdi min abidihi yawmul qiyamah. Allah madaukakin sarki zai zo da bawa daga cikin bayansa ranar tashin alkiyama. Kala sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma wannan bawa nasa, ma za amilta li fi duniya, me ka aikata saboda ni ranar tashin a can duniya, rayuwarka da duniya? Faƙala, sai shi wannan bawa da aka zo da shi ya ce ma amiltu laka ya rabbi misqala dharratin fi dunya arjuka biha. Sai mutum ya ce ya Ubangiji na, ban taɓa aikata wani aiki ba wanda ya kai matsayin ƙwarar zarra a rayuwa na duk shekarun da na yi a duniya, amma arjuka biha, ɗan abin da na aikata ina roƙonka a ma afuwa da shi. Kala ha salasa marratan, Allah subhanahu wa ta'ala zai gaya ma wannan bawa nashi maganar so uku. Zai gaya masa so uku. Kala abdu, sai bawa ya ce inda al'akhir ha, a tambaya ta uku. Me zai ce? Ya ce ya rab, ya kai Ubangiji na, innaka kunta a'taitani falalul mal, ya Allah ka bani falala na dukiya. Wa kuntu rajulan, kuma ni na kasance wani namiji ne daga cikin mazaje. Ubayi'un nasa, ina saye da saye, ina sayar ma mutane. Amma wa kana min khuluqi, ya khuluqiya min khuluqi, ya kasance daga cikin irin halaye na jawazu, ina tsallakar da mutane. Jawazu, ina tsallakar da mutane. Mutum nawa ka taɓa yafe ma bashi? Mutum nawa wajen aiki ya samu matsala ka tsallakar da shi? Mutum nawa? Jawazu yana da mahimmanci a rayuwa. Wani ya shiga wani bakin ciki ka tsallakar da shi, wannan yana da tasiri. Sai ce daga cikin irin halaye na jawazu, ina tsallakar da mutane. Ya yake tsallakarwa? Fa kuntu aisaru ala muksiri, duk kuɗin mutum ya zo wajena ina masa sauƙi, sai ya ji daɗi, zai fita yana godiya, zai je ya amfani da abin da ya siya yana godiya, zai ba wani labari, shi ma ya maka addu'a. Sannan bayan wannan, wa unziru mu'sira, kuma ina jinkirta ma wanda yake cikin tsanani tsawon lokaci har ya samu, ba na uzurta masa. Shi yasa abu Allah ya ba ko ya ba ɗaya daga ciki, malamai sun faɗa an baka makullin aljanna. Abu na farko shine ilimin addinin musulunci. Abu na biyu shine kuɗi. Abu na uku shine mulki. Ba sai kana shugaban ƙasa ba ko gwamna ko sanato ko wani abu, duk mulkin da Allah ya baka, ko da shugaban wasan shara ne, za ka iya kayar da bakin cikin wani ko a ma'aikata.
Shiga hali sai kai mai sila ka ce ya kamata a yi taimake shi, yana son bashi, sai ka tsaya mai a bashi bashi. In ya karɓi kuɗi in zai godiya har sai ya ƙara kallon ka, in ba don karkace ya samu tabuwa ba, in ya wuce wallahi sai ya mai ko Jamus. Huzaifa ya ce, wannan bawan Allah zai ce, ina jinkirta masa. Kala fa yaqulu lahu, sai azza wa jalla, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma wannan bawa nashi. Ba wannan duniya za a yi magana ba. Wurin da aka kai kankat ne, ko dai aljanna ko wuta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ana ahaqqu man yusir, ni ne mafi cancantar in sauƙaƙa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ma wannan bawa, udkhulil jannata, shiga aljanna. Ba shi kawai, amma Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka mulki, Allah ya baka ilimin addini, ka samu shugabanci a ma'aikata, kila har famsanka, kila ka kai har janar, amma yanzu a matsayin girman matsayinka, in an ce mutum nawa ka tsallakar da su da matsaloli, sai ga mutum yana tana damu. In wurin da ake wa'azin ne ba a zuwa, in masallacin juma'a ne sai ƙarshe liman ya fara huduba, ba za a ji irin waɗannan fa'idodin ba. In ma'aikata ne ake wa'azi, sai an tada sallah sannan mutum ya zo. Anguwanni kuma ga a nan mafi yawanci in ana nasihohi sai dai waɗanda za a ga ciki kila suna iya nasihohin koya musu ta barci a masallaci. Don haka Huzaifa ya faɗi Allah subhanahu wa ta'ala ga abin da ya ce. Wa lafzul Buhari hadith haddathana Hisham ibn Ammar حدثنا يحيى بن حماد حدثنا زهر عن عبد الله بن عبد الله أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisi Aba Huraira ya zo da shi, ya ce qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, kana tajiru, ya kasance wani ɗan kasuwa ne, yudanin nan nasu, yana baiwa mutane bashi. Fa idza ra'a musiran, idan ya hangi matsatse wanda yana bin sa bashi amma ya daure ya, sai ya ɓoye. Fa idza ra'a musiran, idan ya ga wanda yake bi bashi matsatse ne, ƙara da fitiyanihi, sai ya gaya ma yaran shagonsa, tajawazu an, daga yau ya sai kayan nan ya biya, ku ce na yafe masa bashin da ake bin sa. Wa alaikum salam. Yayi, an ka yafe masa, yayi. Amma in magada suka kawo kuɗi, kun san saboda rashin karatun mu akwai matsala. Wani tsakani da Allah ba zai ce ya yafe, tsakani da Allah lokaci ko ba da gaske ba ne, ba yadda zai. Kawai karɓi kuɗin ka in ka ba ka karɓa, amma kai kai asara ne. Ka ce ka yaye shi ke. Wannan yana daga cikin magana wadda take yankakkiya. Ka je ko ba ka da lada, wallahi wanda ka daure ka karɓi kuɗinka ko ka raba ko ka karɓi rabi. Amma in ka san tsakaninka da Allah ka yafe, ba za ka yi. Wannan shawara nake ba waɗanda ke yafewa. Wani zai ce ya yafe don ka a ce wai kaza.
Wa ba duka an shirka in kuma ka san tsakaninka da Allah, ka san zuciyarka za ka yafe, to ka yafe. Shi ke an gamsu. Sai ya ce fata jawazu, ku tsallakar da shi an la'alla Allah ya tajawazu anna, muna fata Allah ya tsallakar da mu. Shi yasa in Allah ya baka dukiya ba kai kadai ba. Kun ga abin da ya ce, ku tsallakar da wannan bawa, la'alla Allah ya tajawaza anna, sai Allah ya tsallakar da mu da ni da ku. Wannan ke nuna mana idan aka barka shago, ka tsaya tsakaninka da Allah, Allah zai taimake ka. Don haka ya ce, la'alla Allah ya tajawaza anna, muna fatan Allah maɗaukin sarki ya tseratar da mu baki ɗaya daga gare shi. Fatajawaza Allahu anhu, sai Allah maɗaukin sarki ko ya tsallakar da shi daga cikin wannan hali da yake ciki. Me yasa ba za mu yi ba? Me yasa ba za mu taimaka ba? Ni maganar kuɗin da muke da su. Muna da kuɗi. Shi yasa a Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana tsoron abubuwa guda uku ga wannan al'umma. Abu na farko, kasratul mal, yana tsoron dukiya ta yawa gare mu, fata haddasu sai mu zo muna hasada a tsakaninmu, fata qatulu, sai mu zo muna yaƙa kawo mu. Halin da ake ciki ke hasada. Alhamdulillah. Ya kamata mu tsaya. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wata rana ma a ci gaba insha Allah. Nasihar da muka yi, Allah ya sa ta amfana da mu baki ɗaya. Da na yi kurakurai, Allah ya gafarta mana. Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Halin da muke a cikin wannan ƙasa namu, Allah ka ba mu mafita. Da abin da ya mana tsanani, Allah ka sauƙaƙa mana. Bayan Allah masu ƙoƙari a addinin musulunci a koyi a ko'ina suke, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Waɗanda suke ba su fahimci haka ba, Allah ka fahimtar da su. Fitintunu da ke faruwa a ƙasar mu, Allah ka yaye mana. Shugabannin da muka zaɓa mun ta addu'o'i, Allah ka sanya musu albarka. Allah ka sa mu ci riba abubuwa. Allah ka ba mu haƙuri, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.